An kammala yarjejeniyar koma Joao Cancelo Barcelona. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana cewa ba ta sayi Thomas Partey ba. An kammala cimma yarjejeniyar ɗan wasan Portugal ɗin nan, wato Joao Cancelo mai shekaru 29, da zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tun daga farkon kakan nan a matsayin aro. Chelsea ta tuntuɓi masu bada shawara akan tayin fan miliyan 50 ga ɗan gaban nan na Arsenal ɗan ƙasar Amurka, wato Folarin Balogun. Dan wasan Arsenal ɗin nan, wato Nuno Tavares mai shekaru 23, na duba wata mafitar bayan batun komawarsa Nottingham Forest ta samu mishkila. Kazalika Arsenal din da ya bata da niyyar sayar dan wasan nan nata na ƙasar Ghana, wato Thomas Partey mai shekaru 30, duk da shawar ɗan wasan da koma gasar ƙasar Saudiya, wato Saudi Pro League. Paris Saint-Germain ta amince da ƙa'idojin yarjejeniyar shekara 5 da ɗan gaban Eintracht Frankfurt ɗin nan, wato Randal Kolo Muani mai shekaru 24. West Ham United ta taya ɗan ƙasar Ghana nan, wato Muhammad Kudus mai shekaru 23, wanda Ajax ta ƙi amincewa da tayin. Kazalika West Ham ɗin da ta ƙi amincewa da tayin fan miliyan 19 da ƙarin tsarabe-tsarabe akan ɗan wasan Girkan nan, wato Konstantinos Mavropanos. Mai tsaron ragar Jamus nan, wato Marc Andre ter Stegen mai shekaru 31, ya kusa kammala sanya hannu akan sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda hakan zai ba shi damar zama a ƙungiyar har zuwa shekarar 2028. A halin yanzu dai Celtic ita ce ƙungiyar da za ta iya sake ɗaukar ɗan wasan Arsenal ɗin nan, wato Kieran Tierney mai shekaru 29, bayan Newcastle United ta kawo ƙarshen sha'awarta akan ɗan wasan na ƙasar Scotland. Aaron Wan-Bissaka ba zai bar Manchester United a wannan kakar ba, a yayin da yake neman wajen zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Old Trafford. Leeds United na shirin sayar da mai tsaron raga na Faransa, wato Illan Meslier mai shekaru 23, kafin ƙarshen kakar musayar 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ahli ta ƙasar Saudiya na ƙoƙarin ɗaukan ɗan wasan na Paris Saint-Germain, wato Marco Verratti, a inda aka kammala yarjejeniyar tsakanin ƙungiyar da ɗan wasan. Sunderland na sha'awar ɗaukan ɗan wasan gaban nan da Ingila, wato John Starfield, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham.